من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da roƙo da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah Alhayyu Alƙayyum ya taimake mu, ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da ƙur'ani yake koya mana dare da rana. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljanna gobe kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadun da muke a wannan wata na Ramadana mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan ayyuka na alhari da muke da addu'o'i, Allah ta'ala ya amsa mana. Abin da muke neman kariya, Allah ta'ala ya kare mu. Muna roƙon Allah ta'ala inda muka kasa ibada, to Allah ta'ala ya yafe mana, ya mana afuwa. Na samu labarin cewa addu'o'i da muke ta yi a nan da ake kuma da sauran wurare, cewa an samu 'ya'yanmu da aka sace a jihar Kaduna, Allah ya dawo da su. Wannan yake bayyana irin addu'o'i da ake, Allah yana karɓan addu'a. Kuma kuskure ne fahimtar wasu na ga cewa Allah baya karɓa, Allah yana karɓan addu'a. In babu addu'a babu yadda za a yi nasara irin yadda ake yi a sace mutane Allah ya dawo da su. Allah yana karɓan addu'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya ci gaba da karɓan addu'o'inmu da kuma addu'o'in 'yan uwanmu a ko'ina suke. Waɗanda suka saura a hannu daga cikin jihohi da muke da su, muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Waɗanda kuma suke ba a sace su ba irinmu, Allah ta'ala ya ci gaba da kare mu. Allah ta'ala ya ci gaba da ba mu kariya. Akwai amininmu kuma ɗan uwa Professor Sahalu Abubakar Junaidu. Jiya na samu labari elder sistansa, wato addansa Malama Izzatu, Allah ya ɗauki rayuwarta. Muna aiki da wannan dama muna addu'a da kuma ta'aziyya zuwa ga shi da kuma sauran zuriyarta da mai gidanta da 'yan uwanta gaba ɗaya, cewa Allah ya gafarta mata, Allah ya jikanta, Allah ya yafe mata, Allah ya sa aljanna ce makomata, Allah ta'ala ya sa ta je a sa'a, Allah ya sa can yafi nan, Allah ya sa can yafi nan, Allah ya sa can yafi nan. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma.
Sauran duk wanda aka yi wa rasuwa, ba mu da labari ko yana nan ko baya nan. Muna aiki da wannan dama muna ta'aziyya ga duk wanda aka yi wa rasuwa. Allah ya gafarta wa mamatanmu, Allah ya yafe musu, ya ji kansu, ya sa aljanna ce makomarsu. Mu kuma Allah ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Yau za mu tashi darasi na 14 ko a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1445 insha Allah. Darasi na mata, mun yi darasi na biyu a cikin Suratul Qalam, sura ta 68 insha Allah ta'ala a yau. To muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci. Gabanin fara karatun akwai tambayoyi masu ɗan ma'ana. Injiniya Ibrahim Sila sai ya karanta abin da ya sauwaka gabanin fara karatu insha Allah. Bismillah. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatu.
Malam, kafin mu shiga kai tsaye da tambayoyi, akwai Citizen FM 93.7 Abuja wadda suke yada wannan karatun yanzu a haka kai tsaye, wato da
Live kenan. To Citizen FM, Allah ya saka muku da alkhairi, da duk wasu masu watsa karatun ta kowane ɓangare suka samu dama, Allah ya saka musu da mafi alkhairin sakamako. Jazakumullahu khaira.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Allah
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ce Allah ya ƙara wa malam nisan kwana masu albarka.
Amin ya hayyu ya qayyum, mun gode.
Ya ji kan iyayen shi da sauran musulmi baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram.
Ya ce ina roƙon Allah ya wato ya saddada wa malam da dukkan wato ya haɗa malam da dukkan alkhairai da Allah ya ambata a cikin Alkur'ani, ya kuma kare shi da dukkan wani sharri da ya fito a cikin Alkur'ani.
Amin ya hayyu ya qayyum. Lalle wannan babban mai kaunata ne. Kuma na sa muku attachment da ku gaba ɗaya. Bari ku dan samu dan attachment go. Wannan addu'a ai ta musamman ce. Allah ya saka da halin inda sunansa sai a masa godiya ta musamman, Injiniya Sila.
Wato daga Umar Ahmad Kai Gama daga Jada Local Government, Adamawa State.
Babbar magana tun daga can Jada. To muna godiya Malam Umar, Allah ya saka da alkhairi. Wannan addu'a taka tana da zaki a baki, tafi zuma zaki. To na gode sosai.
Malam ya ce yana da tambayoyi kamar haka. Na farko, menene hukuncin wanda ya sha sigari, wato taba, yana azumi? Wai ai just an air like carbon dioxide.
To sai a amsa masa tambaya ɗaya, ai ɗaya ake amsawa. Duk wanda ke da tambaya ita ce mafi muhimmanci. To Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, a cikin littafinsa mai suna Fatawa Siyam, a shafi na 203 zuwa 204, ya yi magana akan matsayin shan sigari ga mai azumi. Yadda wannan ya faɗa cewa ai kawai iska ake sha, haka wani ya tambayi Malam Uthaymin rahimahullah, ai kawai iska ake sha, ta ya za a ce wannan ya ɓata azumi? Shi bai yadda da azumi ya ɓaci ba. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah sai ya bashi amsa da cewa sigari, taba, tana ɓata azumi saboda dalilai kamar haka. Dalili na farko ya ce shine cewa shi mai shanta, ai abubuwan da ke ɓata azumi daga ciki akwai ci, akwai sha. Balarabi sai ya ce ya shirabu dukhan, yana shan taba. Kalmar shurbi yake aiki, sha ne. Bahaushe me yake faɗa? Shan taba. Ruwa ya ake yi? Shan ruwa. Sai ya ce to ai duka sha ake yi. Na biyu ya ce halittan ɗan adam da Allah ya yi, in an sheƙi iskan sigari yana bin har cikin cikin mutum inda abinci yake shiga, sannan yana yawo a cikin gangan jiki kamar yadda wani ɓangaren abinci ke yawo. Kula ga wannan sai ya ce tun da yana shiga jiki, na biyu iya tabbatar da cewa yana ɓata azumi. Na uku, mai yiwa mai sha ya ce ai ba ta da wani amfani wajen rage masa yunwa ko ƙishirwa. Sai ya ce to ai abin da ke karya azumi ba sai iya abin da ke rage yunwa ko ƙishirwa ba ne.
Akwai abin da ma ke iya karawa. Har ya ba da misali a amsan tambayar da cewa wanda ya ɗauki ɗan ƙwayan carbi kawai sai sa a baki ya haɗiye, azuminsa ya karye ko bai karye ba? Ya ce azumin ya karye. Amma tare da wannan ƙwayan carbin ai ba abinci ba ne, amma da ya ɗauka ya sa ya karye azumi ko bai karya ba? Ya ce ya karye. Ko mutum ya ɗauki ɗan ƙaramin ƙarfe ya ce sa a baki ya haɗiye, ya karya azuminsa. Don haka ababen da suke karya azumi ba sa takaita da abin da ke rage yunwa ko abin da yake rage me yake rage kishirwa. Har abin da ma zai iya ƙara yunwa da kishirwa akwai mai karya azumi. Daga ciki akwai harawa. Ka kwakulo harawa da kanka babu dalili, ai yana ɓata azumi. Kuma harawan ai wani abu ma ka rage daga jikinka, ba ƙarawa kai ba, amma azumin ya ɓaci idan da gangan aka yi shi. Sai yayi kuma nasiha cewa a watan Ramadan wata ne fa da ake son a ƙara kusanci ga Allah. Ta yaya za a yi bawan Allah kuma ya zo watan Ramadan ne zama har ana musu da shi akan saba wa Allah, har yana ƙoƙarin kare sabon Allah? Ita fa watan Ramadana fa kaman jami'a ne Allah ya yi don a mana tarbiyya na ƙara kusanci zuwa gare shi. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tashkurun, la'allakum tattaqun. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Don haka manufar shine don a koya mana takawa, kamar yadda yake Bakara aya ta 183. Kaga sai ce la'allakum tattaquna, tabbas za ku samu takawa a Ramadana. To ta yaya za a yi mutumin da aka bashi Ramadana don alakarsa da Allah ta kyautata, kuma ya zama ɗan debate da munazara da muƙabala da dialogue, har ma zai ba wa taba kariya a Ramadana, har ma ya zama shine lauyan taba a Ramadana cewa sai an sha taba? Bil haƙiƙa bai yi adalci ba. Ya dace ko da ma ba haramun ba ne a watan Ramadana, tunda ba ta da amfani a batta. Balle ko mafiya yawan malamai kula ga cutar wanda take wa jiki suna tafiya akan haramcinta. Kuma wannan iya cikin jarrabawa da Allah ya wa Larabawa da yawa a duniya, ba dukkansu ba, amma da yawansu Allah Ta'ala ya jarrabe su da matsala ta taba. Mu kuma a ƙasashenmu irin nan da muka tashi, wallahu alam, a dai shekarun baya na san yawanci in dai mutum ya tashi gaban dattawa, a in ya ga mai shan taba ma in shekaru sun ja sai ya zama abun kyama. Kaga mutum shekararsa 60 ko 70 ko 80 ko 90 da taba, mu a wuraren mu gaskiya abun kyama ne matuƙa da gaske. Komai yana tsa'ani, yana suka a mutuncin ɗan adam. Ban san haka ba ne a garinku ko ba haka ba? Haka ne ko? To mu bil haƙiƙa ba mu da irin wannan, ba mu da shi. So mu yi ƙoƙari mu nisanta. Waɗanda suke sha, Allah Ta'ala ya kare su, ko don cutarwar lafiya da take musu, Allah ya kare su. Larabawa da yawa da suka fada cikin, muna addu'a Allah Ta'ala su ma ya kare su ga baki ɗaya. Mu da su duka Allah Ta'ala ya mana kariya a ciki. Wallahu ta'ala a'alam.
Na'am. Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa, "Assalamu alaikum malam."
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ce, "Malam, ina yi maka fatan alkhairi tare da Allah Ta'ala ya ji kan iyayen malam da na alaramma gaba ɗayansu."
To amin ya hayyu ya qayyum. Muna godiya da addu'a wa iyaye da kuma fatan alkhairi da aka mana. Allah ya biya ka da gidan aljanna.
Sai ce, "Don Allah malam, menene halascin monetization na YouTube? Sako daga masoyinka Hamidan Badamasi Rijiyar Lemo daga jihar Kano."
Me suna?
Hamidan.
Hamidan.
Eh, ko Hamidan.
Ok, Hamid. Hamid, ok, Hamid Badamasi daga jihar Kano. To Allah ya saka da alkhairi. Monetization na me? Na YouTube. Monetization na YouTube da Twitter da Instagram da makamantansu dukka suna shiga kusan babi ɗaya ne a wajen malamai in suna fatawa. Akwai fatawa da Darul Ifta suka yi isdari kaman wata 6 da suka wuce. Ina ga zai zama ran 17 ga watan September 2023, kaman dai wata 6 da 'yan kai da suka wuce zai zama kenan ko? Sun yi bayani akan inda monetization Na irin waɗannan kamar YouTube yake zama halal da haram. Sannan baya ga haka, malamai da dama ma sun amsa tambayoyi, musamman malamai na zamani waɗanda suke musharaka da social media da yawa sun amsa fatawa a kai. Duk da tambayar akan YouTube ne, amma mai iya yiwa amsan zai game sauran ga baki ɗaya. Mun san YouTube ko? Asali YouTube kaman wani kafa ne na talabijin wanda a tarihi an yi shi ne shekara ta 2005, 2005. Zai zama iya da kaman shekara 19 kenan da yinsa. Waɗanda suka yi mutane uku ne: akwai Steve, akwai Chad, akwai Jawad Karim. Su uku ne. Asali ma'aikata ne na wani kamfanin payment system, online payment system mai suna PayPal. To asali ma'aikatan PayPal ne, sai suka bar aiki da PayPal, sai suka haɗa kansu su uku, sai suka samar da YouTube. Bayan sun yi YouTube kamar da shekara ɗaya haka, sai Google suka te YouTube ɗin a hannunsu. So sai Google suka sayi YouTube ɗin. A lokacin da suka saya, kuɗin kaman around 1.6 billion USD. Sun saye shi dala biliyan 1 da miliyan 600 suka saya a hannun waɗannan. Dukkaninsu su uku matasa ne. Shi kuma Google, parent company na Google kuma shine Alphabet. So don haka ya zama YouTube na Google ne, Google kuma na me? Na Alphabet ne. Asalin kamfanin yana California a America. Na taba zuwa hatta kamfani din. So bayan sun saya, sai zama su Google din sun ƙara kaman developing shi YouTube din, ɓangaren da za su kawo wasu abubuwa na ci gaba, kaman akwai content development da ake yanzu a ciki, akwai integration na advance na advertisement da ake a cikinsa, sannan kuma akwai media reportage da mutum yake iya yi. So sai zama akwai ababe da dama da suka ƙara. Su sun saye shi a lokacin wajen 1.6, amma revenue da suka yi generating last year, ban san ko na this year an fitar da first quarter ba, amma December 2023 revenue generation kadai da suka yi a cikin YouTube kadai, shi kamfanin ya kai 29.2 billion USD, dala biliyan 29 da miliyan 200, dala biliyan 29. Ta ina suke samun kuɗin? Mafiya yawa ta wannan advertisement din ne da kuma content development, wanda akan wani ake tambaya shine asalin abin da ke kawo monetization din. So kuma sai zama monetization na social media a yanzu ya watsu da yawa, wanda yake da ɗan followership kaɗan ma yana iya yi, masu followership da yawa suna iya yi yanzu, musamman waɗanda suke irin celebrities ɗin nan, musamman irin 'yan ƙwallo. Za ka ga suna samun kuɗi da yawa a monetization na social media fiye da albashi da allowances da ake ba su a harkan ƙwallo. Akwai report da aka cire a 2023 da yake bayanin posting ɗaya Messi ya yi, aka ba shi kuɗin da ya kai 4.9 million USD. Kana iya cewa a posting ɗayan nan ya samu kuɗin da ya kai naira biliyan 7. Averagely, Cristiano Ronaldo da yake Al Nassr a yanzu a Saudiya ko, a duk posting ɗaya yana karɓan averagely a Instagram 3.2 million USD, dala miliyan 3 da dubu 200. Kana iya kiyasta ka ce kusan duk posting ɗaya da ya Instagram ana biyansa naira biliyan 6 ko abin da ya kama da haka. To sai zama kuɗin duk posting ɗaya, wata ran zai iya yin uku ko huɗu kawai posting ƙwaya ɗaya kawai ai posting. Kuma abin mamaki, a social media yanzu YouTube ɗin, wanda suke YouTube sun fi wanda suke Instagram. In banda Facebook, babu wani social media da ya kai YouTube mutane. Facebook ne yake da followers ko users, subscribers kaman biliyan 3 da 'yan kai. Bayan nan sai shi YouTube iya da biliyan 2 da miliyan 400, shi ne na biyu. So kaga daga Facebook sai me? Sai YouTube din ma a mafiya yawa. Twitter gaba ɗaya har yanzu wanda suke aiki da Twitter ba su kai miliyan 500 ba a duniya. Around 450 million people ne gaba ɗaya Twitter. So kaga in ka ɗauki 2.4 billion na YouTube, ya haura population ɗin Afirka da ke da ƙasa aƙalla guda 54 da kusan mutum biliyan 1.
Sannan a dukkan awa minti 1 a YouTube ana sanya bidiyo kaman bidiyo na kaman awa 500. Sannan yanzu a YouTube, as at December 2023, ba zan tuna sabbin alkaluma ba, akwai akalla bidiyo a YouTube kaman 14 billion videos, wanda kaga ya haura population na duniya da biliyan 6. Wannan as at December 2023 kenan. Wannan yake bayyana mana wuri ne. To sai zama yanzu advertisement, kamar tallata abu, ya bar yawanci jarida da talabijin. In ka ɗauki jarida gaba ɗaya a Najeriya, an buga da yawa a buga kofi 50,000. Sannan maybe handle ɗin jaridar, in ma akwai advertisement ɗin, sai ga handle ɗin miliyan 1, 2, 3, 4 in yayi yawa. Wasu ma da yawa ba su kai haka ba. To sai zama yanzu an fi patronizing advertisement a waɗannan social media platforms a duniya, saboda labarin ya fi watsuwa. Mafhum? Tayyib. To sai mu dawo zuwa ga tambaya: menene matsayin monetization, kamar ya zama kana aiki da social media kuma ana advertisement da wannan, kuma ana biyan ka da abin da ya kama da haka? Usually advertisement a social media, ko ka yi monetizing ko baka yi ba, in ka buɗe YouTube ana advertisement. Mun kula da haka? Kana so ka yi playing wa'azi, sai ka ga advertisement. Saboda me? Saboda usually muna subscribing YouTube ne na fi sabilillahi, man taraka bati suddan fa huwa jahilun an wajunun. Asalin na kyautan ake yi. To tun da na kyauta ne, haka ne. Yawanci wanda ke da restriction na advertisement, sai dai in kai ma kana biyan YouTube in baka so a yi. Suna da abin da what they call YouTube Premium. To idan YouTube Premium kai subscribing, to anan akwai condition da kai ma za su kiyaye maka abin da za ka saka. Amma asali in na kyautan ne, usually restriction din yana da karanci. Kamar Darul Ifta na Misir, a wannan fatawa tasu ta 17 ga September 2023, da kuma wasu malamai da dama sun yi bayanin abubuwan da ke haramta a monetization na YouTube da kuma sauran social media platforms. Daga cikin bayanansu muhimmai, na farko shine cewa Allah Ta'ala ya halattar da kasuwanci. Mun kiyaye wannan? Malamai da dama sun yi bayani, asalin kasuwanci halal ne, al'asulu halascinsa ne, haramtarwan shi ake buƙatar nassi. Dogaro koda da ayar Bakara da Allah ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, aya ta 29. Kaga duk abin da ke duniya halattar mana Allah yayi. Sannan halattar da kasuwanci kuma, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, wani ɓangaren aya a Bakara, aya ta 270 da nawa? 270 da nawa? Da biyar, haka ne. Allah ya maka albarka. Wani ɓangaren aya ta 275, haka ne. So kula ga wannan, kaga kasuwanci halal ne, Allah ya halattar. Wannan umumin halattarwa din sai zama abin da bai saba wa nassi ba a kasuwanci ana yi, abin da ya saba wa nassi ba a yi. Ƙasa ta yi kudinta halal ne, ba aya ne ko hadisi ba. Don Najeriya ta yi naira 1500, ba da baka ce ina hadisin da ya ce a yi naira 1000. Don me? Don ya shiga babin kasuwanci. Idan aran ma ya buɗe gidan da zai riƙa, misali, ko gidan sarrafa abinci na buhunan shinkafa ko yin shuga, ba da maka ce ina ayat da ta ce ka yi kamfanin shuga. Me dalili? Saboda wa ahallallahu bai a wannan aya ta Bakara, aya ta 275. Gaba na uku, daga cikin dukkan ma kasuwanci da ake, babu wanda ke da falala kamar wanda kake aiki da hannunka kake yi. Kaga yanzu kamar social media ai akwai content development. Kana developing content ne. Wannan content da kai developing, a bayansa sai a riƙa sa advertisement. Asalin content development da hannu kake yi, abin da kake daga hannu iya cikin mafi nagartan halal. Don an tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ayyul kasabi atyab, wani halal ne yafi daɗi? Sai ya ce amalur rajul biyadi wa kullu bai'in mabrur. Aikin da mutum ya yi da hannunsa ya fi kowanne, da kuma dukkan kasuwanci da aka yi wanda yake na halal mai nagarta. Wannan hadisi iya Sahihul Jami, zai zama hadisi na 1619. Don haka ayyul kasabi atyab, sai ya ce amalun rajul biyadi, aikin da mutum yake yi da hannunsa. Kaga content development da ake da hannu ne. Duka dai ba mu shigo wajen gaba da matsala ba. Inda matsalar take, bisa ga bayanin da malamai suka yi, Shine content ɗin nan da kake na farko, halal ne ko haramun? Idan content da kake developing, kake sawa a YouTube da a bayansa ake advertisement, na haramun ne, to kai tsaye abin da ake sawa na advertisement din shi ma zai iya zama haramun. Don me? Don al'asul din shine content din, advertisement din kuma far'i ne. So da haka hukunci ana fare akan usul ne gabanin furu. So da haka asalin abin da kai kake yi, idan abubuwan da kake uploading a YouTube na haramci ne, na sabon Allah ne, na watsa batsa ne, na tallata haramun ne, to kaga foundation ɗinka tun asali haramun ne. In ko ya zama content ɗin na halal ne, kana karantar da mutane addini ko sanya tafsiri ko hadisai, ko kana karantar da mutane technical skills, yadda ake hardware, gyaran kwamfuta, yadda ake yin software, yadda ake da Python a kirkiro kaza da kaza, kana karantar da mutane soft skills irin lesson akan critical thinking ko complex problem solving ko creativity ko abin da ya kama da irin waɗannan muhimman abubuwa, ko teamwork da makamantansu, wanda abubuwa ne na halal, ko kuma soft skills, ko kuma ce social skills, koya wa mutane kyakkyawar mu'amala da ake yi, na koya wa yara ɗabi'u, kaga duka abu ne na halal. Ko kuma kana yin tallata wasu abubuwa ne da ake, kamfanin shinkafa, kamfanin shuga, yadda ake yin kamfanin, yadda ake koyan gyaran keke, ko yadda ake ɗinki, duka content ne na halal kuma abu ne mai amfani. So a nan ka wuce shubuha ta farko. Sai na biyu, sai a duba shi advertisement da ake yi. Idan advertisement din duk da ake yi a cikin program naka komai na haramun ne, malamai suka ce a nan ba za a halartar da kuɗin da ake samu ba. Amma idan ya zama advertisement din mafiya yawa na halal ne, za a ga advertisement an saka shi baka ankara ba, ana neman taimako, za a taimaki gajiyayyu a Yaman, a'a, za a taimake su a cikin hali da suke ciki a Ukraine, a'a, za a taimake su a Gaza, irin waɗannan misalai, sai ka irin su a tallata kaza a kamfanin kaza, can sai ka ga wani abu na haramun. Malamai suka ce tun da al'asul ɗin abubuwa ne na halal, sannan a far'i ɗin majority halal ne, don wani abu ɗaya ya zo shi a ciki ba zai a haramtar da komai duka a ciki ba. Sai dai kawai ya zama kana iya ƙiyasta percentage ɗin abin da kake iya gani na haramun ne. Percentage ɗin, maybe an yi advertisement 100, sai ka ajiye lissafi, 15 na haramun ne, sai ka ɗauki kamar 20% na kuɗin, sai ka ba da su zuwa ga wani mutum wanda ba a matsayin sadaka ba, don tsarkake zuciyarka. Wannan kuma ijtihadi ne na malamai, ijtihadi ne na malamai. In kuma ya zama jumhur na abin da ake haramun ne, suka ce fahimta da shi da haƙuri da shi shi ya fi dacewa. Amma in dai abubuwa na halal ne, to shigowar wani abu na sabon Allah ɗaya bai sa dukkan abin da ake wanda asalin foundation ɗinsa halal ne a haramtar da shi. Don wanda ya buɗe YouTube yake watsa wa'azi ma da kira'ar Ƙur'ani, yana iya buɗewa wata dan sai ya ga haramun ɗin. Amma wannan ba zai zama mun haramtar masa da kallon wa'azi a YouTube don idonsa ya ga haramun daga lokaci zuwa lokaci, tunda manufar tasa ba haramun ɗin ba ne, manufar sa ta halal ne. Gaba na ƙarshe kuma, duk abin da musulmai suke yi, iya da kyau su riƙa promoting goodness. In kana yi, ya zama kana da alaka da su. Idan ana engaging kamfanonin nan, su da kan suna iya regulating abin da ya saba wa addininka, kada a riƙa sa maka. Ba dole sai ka cimma abu rana ɗaya ba. In kowa ya ce ya guda, to barnar za ta watsu. Amma zaman wasu a ciki suna engaging ɗinsu, bil hakika mafiya yawa suna da adalci, za su fahimci wannan abin da ake yi da muhimmancinsa, kuma da ikon Allah za ka ga an gyara daga lokaci zuwa lokaci. Wannan ana iya gyara shi. Yanzu misali mai sauƙi, akwai 'yan ƙwallo da aka yi a duniya. Da in kai man of the match, me ake ba su? Kwalbar giya ne shi ake ba wa man of the match. Duk wanda ya hazaka a ƙwallo sai a ba shi kwalban giya. Amma sai aka yi 'yan ƙwallo irin su Yaya Toure, musulmai ne, irin su Frederick Kanouté, irin su Keita. In aka ba sai su ce ba za su yadda, addinin su bai yadda da wannan ba. Sai suka fara rejecting. Rejecting wannan ya sa sai aka canja abu a league da dama daga kwalban giya zuwa ba mutum kofi. Kaga kenan sun canja barna. Yanzu irin su Cisse da suka je Newcastle, akwai lokacin da ko masallaci babu, amma dalilin suna wasan aka buɗe masallaci a stadium na Newcastle. Saboda me? Saboda su musulmai ne. Zuwan mu Robert Gordon University, a jami'a inda na PhD, babu masallacin Juma'a, babu masallacin khams salawat. Zuwan mu ne muka yi engaging jami'a, Da nuna musu muhimmancin salloli guda biyar. Ba mu wuce watanni 4 ko 5 ba aka buɗe masallacin Juma'a a jami'a. Inda mun ƙi zuwa makarantar don ba masallacin Juma'a, da za a yi? Ina da yaƙinin har yanzu masallacin yana nan ana sallah, amma dalilin zuwan mu muka yi engaging jami'a aka yi, kuma yanzu shi kenan ya tabbata. To shi yasa engagement iya da muhimmanci. Wallahu ta'ala alam. Kar mu cinye lokacin karatun duka. Amin wa iyyakum. Bismillah aramma, za mu tashi a cikin Suratu Ali Imran, darasi na 14 a watan Ramadana, hijira shekara ta 1445. In ka gane ayar da za a tashi, Gwani Abdullahi Abba, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Wallahi Ƙur'ani da daɗi. Har ga Allah ba na so ya tsaya daga karatu. Har ma ko za lokacin ko har ga Allah ba na so a tsaya. Da na ji zai tsaya sai in ji raina ya ɓaci. Eh, na fi so in ji yana ta karantawa da. Har ga Allah ni dai Allah ya jaraben da san Ƙur'ani. Allah ta'ala ka ƙara mana ƙaunan Ƙur'ani da karanta Ƙur'ani da ƙoƙarin aiki da karantarwar Ƙur'ani. Allah ka sa Ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama. Allah ta'ala ka sa Ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama. Allah ka sa Ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama. Har ga Allah Ƙur'ani da daɗi. Aya ta 133 a Ali Imrana, darasi na 14 a wannan wata Ramadan, Allah ya ce: "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin." Allah ya ce: "Wasari'u", ku yi gaggawa, ku yi tsere-tsere, ila magfiratin min rabbikum, wajen neman manyan ababe guda biyu. Na farko, neman gafara daga wurin Allah. Na biyu, wa jannatin, da kuma neman aljanna. Wato neman gafara prerequisite ne na shiga aljanna. A jami'a akwai abin da ake cewa prerequisite, shine sai ka ci course kaza a first semester sai baka daman yin course kaza a second semester. Prerequisite. To gafara Allah prerequisite ne na a shiga aljanna. Sai Allah ya gafarta wa bayi suke shiga aljanna. Shi yasa sai aka kawo su a jere: ku yi gaggawa wajen neman gafara Allah ta farko da kuma neman aljanna na biyu. Ita aljannan sai aka yi bayaninta. Yaya bayanin yake? Arduha samawat wal ard, fadinta kaman faɗin sammai bakwai ne da ƙasai bakwai. Kuma uiddat, a yanzu haka da muke magana an tanade ta, tana nan aljanna. Gawa? Lil muttaqina, ga mutane masu takawa. Ya Allah ka sa mu a cikin bayinka masu takawa. Allah ka sa mu a cikin muttaqai. Allah ka sa mu a cikin salihan bayi. Kalmar wasari'u daga kalmar sari'a ne, gaggawa. Allah bai ce asra'u ba, ku yi gaggawa, sai ce wasari'u.
Wasari'u ai iya nufin musara'a, yana ɗaukan kaman liyatasabiq ba'dukum ba'dan, kaman ɓangare da ɓangare, kowa yana neman a ce shi ya riga shiga aljanna kuma shi ya riga samun mai gafar Allah. Shi yasa aka ce wasari'u, kaman ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi. Kaga taimakekeniya ne. Ta'awanu wani ɓangaren aya ta biyu a cikin Suratul Ma'ida shine ta'awanu, taimakekeniya. Mafhum? Tayyib. Don haka wasari'u, ku yi gaggawa, kar ku yi jinkiri. Ba a jinkiri. Shi yasa malam mai Ahalari, Allah ya ji kansa, ya ce jinkirin tuba ma iya daga alamar taɓewa. Shi tuba ba a sa date of seeking Allah's forgiveness. Babu dama ka ce gobe zan yi ko jibi ko next week. A'a, take ake yi. Shi tuba ga Allah take ake, ba a jinkiri. Don haka wasari'u, ku yi musara'a, ila magfiratin, zuwa ga neman gafara, shine na farko. Jama'a, dukkaninmu kowa ne wajibi ne kowa ya nemi Allah ya gafarta masa. Har annabawa suna neman gafara Allah. Kuma ko aljanna aka shiga fa ana roƙon Allah gafara, saboda in ni'ima ta yi ni'ima, wallahi da kan mutum zai ce, "Ya Allah, ka gafarta mana, daɗin yayi daɗi." Har a aljanna tare yake bai cika 10 ba, kuma duk ƙoƙarinsa sai dai kai 9.9, ba zai kai 10 ɗin nan ba. Don haka ku nemi gafara Allah. Na daga cikin muhimman amfani ga gafara Allah, in muna nefan Allah ya gafarta mana inda muka kasa, inda muka kuskure, kusan ina iya cewa a wasiyoyin Ƙur'ani da Sunna, dukkan wani alheri da ɗan adam yake nema a duniya da dukkan wani alheri da mutum ke nema a lahira, neman gafara Allah na ba da gudumawa mai girma wajen cimma wannan buri duniya da lahira. Nema duk alherin da kake nema a duniya, kowane iri ne, kuma duk alherin da kake nema a lahira, kowane iri, ban yi iyaka ba, wallahi al'azim, neman gafara Allah na ba da gudumawa kaso mai girma wajen Allah ya sadar da kai ga abin da kake nema. A wasu halaye neman gafara Allah zai ɗauki kashi 80 cikin 100 Allah ya haɗa ka da alherin da kake nema. Shi yasa gafara ta Allah ba wai sai ka tuna kayi laifi ba, a'a, kawai ka zauna ka riƙa astaghfirullah, astaghfirullah, Allah ka gafarta mana, ya Allah muna neman gafararka, ko ba mu tuna zunuban mu, mun san mu gajiyayyu ne, Allah ka yafe mana. Ka riƙa neman gafarar, zuciyarka na yi, bakinka na yi. Wannan kaso ne mai girma wajen haɗa ka da alkhairan duniya da lahira. Arama, za ka iya ba mu koda misali ɗaya a Ƙur'ani inda gafara ke iya haɗa mutum zuwa ga alkhairi? Muna da misalai da yawa, ba mu koda guda ɗaya.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا.
Alam tarau. Ya isa arama, ya yi ai ba ƙara ne ba, kawai daɗin abun ne ya sa na ci gaba. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. Wannan suratu Nuh, tun daga aya ta 10 zuwa 11 zuwa 12 zuwa 13, in ka ga dama ka hada da 14 da 15 duka. Allah ta'ala ya ce ku nemi gafara Allah. Allah ta'ala mai gafara ne, zai gafarta muku. Idan ya gafarta muku, me zai yi? Yursil sama alaikum midrara, Allah zai saukar muku da ruwa daga sama. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin, Allah zai ba ku dukiya da 'ya'ya. Dalilin mai dalilin istighfari. Zai ba ku ruwa, ruwan nan amfaninsa shine za ku samu amfanin gona, za a raba ku da cutar ulcer da yunwa, kowa zai ƙoshi. Sannan zai ba ku dukiya, zai ba ku 'ya'ya.
Sannan zai ba ku jannatin wa yaj'al lakum anhara, zai ba ku lambuna na more rayuwa da kuma korama, har zuwa malakum la tarjuna Allahi wa qara wa qad khalaqakum atwara. Sai aka koma kan halitta. Wannan sai tunatar da ni ayoyin. Akwai ɗaya daga cikin magabatanmu, Alhassan ibn Abil Hassan Albasari rahmatullahi alai, yana zaune sai wani ya zo ya same shi. Kissar ta zo cikin Altadawi bil Istighfar, muhimmin littafi ne, sunansa At-Tadawi bil Istighfar, wato maganin cuta da neman gafara Allah. In kana so ka magance kowace cuta, to gafara na daga cikin abin da ke magancewa, neman gafara Allah. Da ya samu Alhassan ibn Abil Hassan Albasari rahimahullah, sai ya ce masa cewa ka roƙa mun Allah, ina da damuwa. Ya ce me dame ka? Ya ce fari ya yawa, amfanin gona yana ta ƙonewa. Sai ya kalli mutumin sai ya ce to ku je ku nemi gafara Allah. Bayan ya tafi sai wani mutum ya zo, sai ya ce masa ka roƙa mun Allah ya biya mun buƙatata. Shaka ilaihi rajulun alfaqar, iya complain talauci ya masa yawa, kuncin rayuwa. Hassan al-Basri rahimahullah sai ya ce to a je a roƙi Allah, ku nemi gafara Allah, Allah zai baka arziki. Ha, sai ya tafi. Sai da uku ya zo ya ce masa gona ta ce abubuwa suna ta lalacewa, ina neman amun addu'a Allah ya yi intervening, Allah ya magance mu matsalan gona. Wancan na farko fari ne, wannan ko matsalar gonansa ne shi kadai. Sai ya ce to ka je ka nemi gafara Allah. Na huɗu ya ce bashi ne masa yawa, sai ya ce kai ma ka nemi gafara Allah. Sai hankalin ɗalibinsa Rabi'i ya tashi rahimahullah. Kowa ya zo, mutane sun zo da matsaloli daban-daban, da mai haihuwa, da mai kuncin talauci, da mai neman amfanin gona, da wanda yake cikin fari, da wanda ma ake bin bashi a kansa. Kowa sai ka ce istighfari, matsaloli daban kuma magani ƙwaya ɗaya. Wani irin magani ne haka? Sai ya ce ai wannan ba daga gare ni ba ne, maganar Allah ce. Sai ya juya ya ce wa ɗalibin na, sai ya ce ina Allah ya faɗa? Sai ya ce Allah ya ce faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sai ce wannan ai magana ce ta Allah ba tawa ba. Sai ja masa daga aya ta 10 zuwa 12 ba tare da an ƙara da waɗanda aran ma ya ƙara na 13 da 14 ba. Sai ja masa waɗannan ayoyi guda uku, 10, 11, 12. Sai ce to Allah ne ya faɗa. Da wannan muke ƙara fahimta cewa neman gafara Allah, in mun tuna zunubanmu take mu nemi gafara da niyyar ba za mu koma ba. Yawan istighfari ga Allah ko ba mu tuna zunuban ba, a inda muke nuna mu gajiyayyu ne gaba ga Allah, yana sa mu yi nasara a duniya da lahira, kuma yana sa dukkan buƙatar mu ta duniya da lahira Allah ya biya mana. Amma in muna istighfari mu riƙa yi da nutsuwa. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kana hakaito gajiyawarka ta ɗan adam, kana tuna rana kaza na rasa sallan jam'i, rana kaza ido na kalla kaza da bai dace ba, rana kaza baki na faɗi kaza. Kana yi kana nuna kai gajiyayye ne, zuciyarka tana nuna kasawa da damuwa tana kaɗawa. Ba irin istighfari da aka saba yi ba, wanda tun a zamanin sahabbai ake aibata shi, shine astaghfirullah, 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 wai astaghfirullah ne. Wannan istighfarin ne Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri rahimahullah ya ce istighfaruna yahtaju ila al-istighfar, wato wai istighfarin mu shi ma yana buƙatar amal istighfari. Irin wannan istighfar shi ma dace ka zauna kai istighfari in kana yin saka, ya Allah ka yafe min istighfarin da na yi, don shi ma kuskure ne. Wato wannan istighfarin shi ma yana so a masa istighfari, don shi ma ya fi kusa da sabon Allah da bin Allah. Mafhum? Tayyib. Don haka ana istighfari a cikin nutsuwa ake. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Kana neman gafara. Kuma duk kuncin lokaci a kullum mu riƙa ware lokaci muna yi wa Allah istighfari. Ko kana tafiya masallaci, ko kana kan tuka mota ko mashin ko keke, ko kana tafiya gona, ko kana dan nomanka, ko kana zaune a falo kana jin news ko kana jin wa'azi, bakinka ya saba da istighfari. Mu gajiyayyu ne. Wannan istighfarin zai haɗa ka da duk alherin da kake nema a duniya. Kana iya buɗa ka ce in kana son cin jaraba, istighfari zai taimaka. Kana neman aiki, istighfari zai taimaka. Kana neman jari, istighfari zai taimaka. Kana neman kasuwancin ka ya bunƙasa, istighfari zai taimaka. Kana neman ɗauki a wurin Allah, Istighfari zai taimaka. Haihuwa, istighfari zai taimaka. Ƴaƴanka su yi albarka, istighfari zai taimaka. Kana neman lafiya, istighfari zai taimaka. Kana yi wa iyayenka addu'a, istighfari zai taimaka. Kai duk buƙatar duniya da lahira har aljanna, istighfari na kai dan adam mai imani. Don haka wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin. Gaggawa wajen istighfari ya dace ya zama gaggawan kai kana ƙoƙarin kullun ka fi ni, ni ina ƙoƙarin na fi ka. Ban san nawa kake yi ba, amma a ka'ida sai zama muna challenging juna. Sai na kaddara maybe yau ka yi istighfari 10,000, bari na dage ko zan samu 11,000. Ba ma sai ka irga ba, kiyastawa kawai ka yi. Istighfari ba sai ka irga shi ba, za ka zauna ka yi ta yinsa. Baka san me nake ba, ni ban san me kake ba, amma rashin sanin baka san me wani istighfari nake ba zai riƙa kalubalantan ka, kai ka dage ka fi ni. Ni ma in riƙa tunanin ban san nawa Gwani Abdullahi Abba yake ba, sai in dage na fi shi. Shine wasari'u ila magfiratin min rabbikum, daga wajen mahalicinku, saboda ba mai gafarta zunubai sai Allah. Dalili shine Allah ne kadai ya san me muke aikatawa. Duk abin da zan yi na aiki, Allah ne kadai ya sani. Duk duniya babu wanda ya san mene ne ya ɓuya na ilimi sai Allah. Ilimin gaibi Allah ya keɓantar da kansa gare shi. To tun da ko ba mu san ayyukanmu wanne ake karɓa, wanne ne ba a karɓa ba, me ya dace mu yi? Sai mu kaddara mu gajiyayyu ne a wurin Allah, ba mu da yaƙinin wannan, sai mu yi ta roƙon Allah subhanahu wata'ala don ya sa mu dace. Mafhum? Tayyib. Shi yasa a ka'ida tunda ba mu sani ba, sai mu dage da roƙon Allah subhanahu wata'ala a kai. Annabawa suna fin mu gata a wurin Allah. Allah yana iya hakaito su akan ayyukansu ko ayyukan wasu bayi. Allah zai iya gaya wa annabi daga cikin annaba, wane mumini ne, wane munafuki ne, wane ya dace, wane bai dace ba. Kamar yadda manzon Allah yakan iya sani ya kira Hudhaifa ya gaya mar abubuwa da ya sani na sirri wanda saura ba su sani ba, saboda alakar su da Allah, Allah yana iya ba su labarin da mu ba mu sani ba. Mafhum? Tayyib. Don haka wa jannatin, kuma ku yi tsere-tsere wajen neman aljanna. Ita ma aljanna kan ai an santa, to aljanna ma a yi tsere. Ita fa aljanna ni'imarta, duk yadda baki ya san ɗanɗano bai taɓa san ɗanɗanon aljanna ba. Duk inda ka iya hakaito labari, ba ka isa ka hakaito ni'iman aljanna ba, sai dai kawai a kwatanta, amma babu wanda ya isa iya hakaito ni'ima da ke cikin aljanna. Kawai dai in ka ga abin da ka sani a duniya an kira shi a aljanna, to sunan ne, amma ɗanɗanon ba iri ɗaya ba ne. Kuma ko a duniya haka ne, ai mota ba iri ɗaya ba ne. Wata motar mota ce, wata kuma har ga Allah ta wuce mota. Ita kanta almubozaranci ne, don akwai mota ƙwaya ɗaya da za ta sayi motoci 200. Kuma ko a mutane ai wani ya fi wani. Yanzu ka samu ɗa irin Gwani Abdullahi Abba Zaria, ai ya fi aihuwan 'yan tasha guda 100 da ba su da albarka. Ko a mutane ba ɗaya ba ne, sunan ne, amma dukkanin sunan menene? Mutane. Mai yawa mai albarka ya fi kaɗan mai albarka, amma kaɗan mai albarka ya fi mai yawa mara albarka. Don albarkan ita ce sirrin. Kuma ai ko abincin gida abin buɗe baki daban-daban ne. Wani ƙosai da kunu zai buɗe bakinsa da shi, kuma a ƙosai da kunun ma fa giredi-giredi ne, shi ma ba iri ɗaya ba ne, shi ɗin ma ba iri ɗaya ba ne. To ba sai na tuna ba, kan na ga wani kamar zai zubar da yawu a bakinsa. To kada dai a tsananta, a ɗan rage ko tun da ba a yi buɗe baki ba. A rama ba mu koda misalin aya ɗaya da za ta bayyana mana ni'imar aljanna.
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Allah ka ba mu aljanna. Allah ka mana baiwa da aljanna da iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ka mana baiwa da aljanna da iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Wato ni'ima idan ta kai ni'ima, ko hakaito ta aka yi, sai ka riƙa jin kana ɗan lumshewa. Kun san abin da ake cewa wai ƙanzon kurege? Kun san abin da ake faɗa? Ba ku sani ba. To in kun bani gari sai in baku. Wannan aya za ta zama Suratu Muhammad ko? Aya ta 19. Allah ta'ala ya ce mathalul jannatin lati wu'idal muttaqun. Aya ta goma sha nawa? Aya ta 15 nake son ce, aya ta 15. Allah ta'ala ya ce mathalul jannatin lati wu'idal muttaqun. Zai zama Suratu Muhammad aya ta 19. Mathalul jannatin lati wu'idal muttaqun. Misalin aljanna da aka yi takawa, aka yi albishir gawa ga masu takawa, don nan an ce uiddat lil muttaqin. Sai ce fiha anharun min ma'in ghairi asinin. A cikinta akwai ƙorama na ruwa wanda yake ɗanɗanansa bai canja ba. Har ga Allah, ko a duniya ruwa ruwa ne, kuma ko a Najeriya wani ruwan ya fi wani ruwan ɗanɗano. Iya daga cikin mafi daɗin ruwa da na sha shine wani lokaci da na samu kaina a Malaga a ƙasar Spain. Suna asali daula ce, ita ce ta Andalus, gari ne da musulunci ne ya kafa shi. Ruwa da na sha a wurin natural ruwa ne, ba abin da aka ƙara. Ruwan har ga Allah ruwan ruwa ne. Eh, ruwan ruwa ne. Dan fi awwali marra banda ruwan Zamzam ban taɓa yin tsarabar ruwa ba sai wannan. Ban taɓa yi ba, ruwan ruwa ne. Sai Allah ya ce to ka san wannan fa a duniya kenan, to yayi na aljanna? Ai na aljanna na haƙiƙa ne. Allah ya ce fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu. Sannan akwai ƙorama na nono wanda ɗanɗanansa bai canja ba, ɗanɗanin mai daɗi ne, nonon bai yi tsami ba. Sannan wa anharun min me? Min khamrin lazzatin lisharibina. Sannan kuma akwai ƙorama na giya mai daɗi ga masu sha, wanda bai sha giyar duniya ba zai sha ta aljanna. Alhamdulillahi rabbil alamina. Insha Allahu muna cikin masu shan giyan aljanna. Insha Allahu muna cikin masu shan giyan aljanna. Don a duniya ba mu taɓa yi ba, kuma Allah ya kare mu daga wannan. In dai baka sha a nan ba, to in ka je can za ka kwankwada. Allah ya ji kan Ƙala Rawi, ya ce shi ɗan giyan aljanna zai zama. In ka ga dama ka zama ɗan ruwan aljanna, wani ya zama ɗan nonon aljanna, sannan wani ya zama ɗan zuman aljanna, saboda akwai ƙorama ta zuma. Wa anharun min asalin musaffa wala hum fiha min kulli thamarat. Bayan zuman nan ita tatacciya ce, sannan 'ya'yan itatuwa duk wanda kake so akwai. Akwai apple, akwai inabi, akwai ayaba, akwai lemo da bai da tsami, akwai abarba. In kuma kai ɗan Najeriya ne, irin abin da Allah ya ba mu, to akwai goruba, akwai ɗinya, akwai yalo. Da ɗan Najeriya ke daga ka san mu goruba da ɗinya da yalo ne. Aran ma rabanka da cin goruba tun yaushe? Amin. So in goruba kake so ko ɗinya ko yalo, duka walahum fiha min kulli thamarat. Sai kuma maganar da na yi, sai kuma me ce? Wa maghfiratun min rabbihim. A cikin aljanna akwai gafara daga wurin Allah. Wato har a aljanna Allah yana gafarta mana. Gafara ba a duniya ba. Wallahi daɗin aljanna ya kai talakan fa aljanna ana bashi kaman duniya sau 10 ne. Ni'imar duniya da jin daɗin ta sau 10 shine talakan aljanna ɗan alaro iya shine talakan aljanna. Yanzu ko kaman Abuja da ya ka baka ba da ishe ka ba, ina ma za ka kai ta? Yanzu a baka Dubai kaɗai bata ishe ka ba. To waɗannan inda kake jin labari ke da sai ka je wasu biranen a duniya sai ka gane duk wayewanka ashe akwai burbuɗin ƙauyanci tare da kai. To shi yasa ni'imar aljanna ha kawai sai mutum ya zai Allah ka gafarta mana, wallahi mun san dai abin da muka yi a duniyar nan bai kai mu shiga wurin nan ba, Allah Allah ka yafe mana.
Shine irin misalin da na bayar, ka ce, "Abba, da Allah a yafe mu, za mu yi tafiya, mu dai abba a yafe mu." Saboda ka san hidimar da iyaye suke ɗauka tun daga ɗaukan ciki, haihuwa da a girma, ai ba mai biyan su sai Allah. Ba mu cewa iyaye ku yafe mu wai dan mun yi kuskure ko ba a yi ba, ana faɗa. Ɗabi'a ce ta ɗana ƙware ne mai gafara. To wannan shine siffar ɗan aljanna. A aljannan ake, amma roƙon gafara Allah ake. Ya Allah ta'ala, ka gafarta mana, Allah ka yafe mu. Shine wa jannatin, ita aljanna. Kuma aljannan nan a haɗa maka da iyalanka in suka bi ka a duniya. Sannan bayan nan a cikin aljanna duk abin da kake buƙata za a baka. Ita aljanna babu iyaka, komai kake so. In akwai wata mota a duniya da ta tsole maka ido, Allah bai baka dama an saya ba, sai ka zauna ka ce bari mu je aljanna. In ka shiga sai a ce a je a kawo maka kaza da kaza. Ita aljanna komai kake buƙata insha Allah. Kai Ustaz Isa, in ka je aljanna me kake so? Wai ya ce shi Qur'ani yake so aljanna a bashi. Ahalul Qur'an kenan. Haka ne. So kai Shehu na Allah, me kake so aljanna? Malam Shehu, ka gagara go? Shamun fa? Burabusko, kai Kanuri ne? An kai ba Kanuri ba ka ce burabusko, sai tsokane ka yanzu sai ka ce ba sai ka ce ai gara fura da nono a aljanna kan da burabusko ma. Shi ma Kanuri aljanna sai mu bashi fura da nono ya sha, ba burabusko ba. Kai Sila, me kake so? A kaji wai apple yake so. Isa Sudais? Qur'ani ba goro ba, har yanzu wanda ya kira goro ba. Don haka ardu hassamawatu wal ardu, aljannan nan fadinta shine faɗin sammai da kasai. Ƙara ma kana da wata ayar za ta taimaka mana ta ƙara mana fahimtar wannan?
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله.
ذلك
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Wannan zai zama Suratul Hadid aya ta 21, tana kama da wannan aya. Nan Allah ya ce wasari'u ila magfiratin, musara'a, gaggawa. Can kuma sai ya ce sabiqu, tsere tsere, ila magfiratin min rabbikum wa jannatin, sai ya ce me? Arduha ka ardi samawati, ka ardi sama'i wal ard. Anan samawat, a can sai ya ce sama'i wal ard, sai kawo mufradi. Sannan a nan arduha as-samawat, sai ce can kuma arduha ka ardi sama'i wal ardi. Me bambancin su a wurin malaman balaga? Arduha samawati wal ard, na'am, tashbihi baligi ne. Allah ya maka albarka. Tashbihi baligi ne, an kira mushabba da mushabba, babu adatu tashbih, an goge. In aka goge adatu tashbih sai kuma aka kira wajhu shabahi fa me zai zama? In aka kira mushabba mushabbahun bihi da wajhu shaba, babu adatu tashbih, ya zama tashbihi mursali, kuma wanda yake ma yana iya ɗaukan mu'akkat. Amma kaga a nan sai aka kira shi ardu has-samawati wal ard, a nan tashbihi ne baligi. Can kuma da aka ce arduha ka ardi sama'i wal ardi, ya zama tashbihi ne asali mursali. Kuma in ka kira wajhu shaba kamar yadda ya zo a gaba, sai ya zama mu'akkadi ne mursali din. Amma tashbihi baligi shine ce kai zaki ne, to ya zama baligi, ya kai kololuwan kwatantawa a wurin malaman balaga. Don haka a can wurin tashbihi mursali ne, a nan tashbihi ne baligi a balaga. Don haka faɗin aljanna kamar faɗin sammai bakwai ne da kasai bakwai, wanda yanzu haka an tanade ta don masu takawa. Yanzu haka aljanna tana nan, a yanzu haka da muke magana tana nan, kamar yadda wuta take uiddat lil kafirin. To aya ta 131, to aljanna ma uiddat lil muttaqina tana nan. Kuma aljanna ina take? A magana mafi inganci yanzu haka aljanna na saman sama ta bakwai, kamar yadda hadisi a Bukhari ya faɗa, hadisi na 1790.
Annabi tsira da aminci saboda gare shi, idza sa'altumullaha fas'aluhu firdaus fa innahu a'lal janna, shine kololuwa. Kuma ya ce wa tufajjaru wa yufajjaru anhar, daga wannan firdausin ƙoraman aljanna ke zuwa. Sannan kuma ya ce tana sama da sama. Yanzu haka aljanna tana saman sama ta bakwai, wuta kuma tana can ƙasan ƙasa. Ai kai daga inda aka ajiye su kasan matsayin daban-daban ne. Shi yasa aljanna haurawa ake, in za a fito kuma ake gangarowa. Allah ta'ala ka samu aljanna da mu da iyayenmu da malamanmu. Allah ka samu aljanna. Allah ka samu 'yan aljanna ne. Allah ka samu 'yan aljanna ne. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Sai kowa ya kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.